To, mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf, da farko dai aboki ne. Bayan aboki ne kuma, abokan ta wuce abota, ta zama amintaka da 'yan uwantaka. Abba ya fidda mu kunya kuma ya sabunta Kano, musamman harkar tituna ɗin nan. Cewa kuma ya kamata ya mai da hankalinsa karkara. Magana kamar yadda muke magana titunan na Minjibir zuwa Ungogo, wanda na da Allah ya da wannan an riga an gama shafa tarihinsa. To, sunana Abdulhamid Abdul, an haife ni a garin Gezawa, na yi karatun firamare a Geza, na yi secondary school a Ɗanbatta, na yi diploma a Ɗanbatta, na yi higher diploma a Jos, na yi postgraduate diploma a Anambra, Awka. Kuma na yi aiki, na fara aiki a NADA, daga nan na koma ma'aikatar dabbobi da gandun daji, inda daga nan kuma na bari na koma aikin kamfani, inda aka ɗauke ni kamfani area manager na wani kamfani da ake cewa Afcot, da ofishina a Benin, wanda na kula da shiyar kudu da gaba ɗaya. Bayan dai kana so ka taimaki al'umma ko kana so ka yi al'umma hidima, baka da zaɓi in ba siyasar ba. Domin ta ne ake zaɓen shugabanni da za su riƙe makamai da za su taimaki al'umma. Kuma wannan dalili ya sa ina aiki a kamfani a nan a Abuja, na dawo nan Kano, kuma dawowa ta kusa da gida ya zamanto cewar na ta samun ziyara ta mutane daban-daban wanda suke ganin kan cewar dacewar akwai buƙatar mu shigo mu ba da gudunmawa domin a kawo ci gaba ga al'umma, wanda zan iya cewa Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya rahamshe shi, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Shigowarsa siyasa ita saka nake ganin kan cewa mutanen arziki, mutanen kirki sun yarda su shigo su ba da gudunmawa, na ga cewa kuma neman ba da wani dalili ba zan iya shigowa neman ba da gudunmawa ba. To, takara dai, na shiga siyasa, na sai katin jam'iyya ina ga 2002, kuma na tsaya takara a 2003 na wata Masar jiha. Ai babu wani abu da na yi a zango na na farko 2011 zuwa 15 wanda ba na alfahari da shi. A aikin ɗan majalisa, kamar yadda kowa ya sani, ya tsaya ne iya doka da kuma wakilci na al'umma. Kuma wannan wakilcin kusan kamar shine ma ginshiƙi wanda ta nan ne za ka kawo kukan al'ummanka inda ya dace domin a share musu hawaye. Wanda a wancan zango babban abin da muka saka a gaba shine wataƙila abin da ya fi damun al'umma a lokacin shine maganar cewar a samu titi ɗin nan na Minjibir zuwa Ungogo, ko kuma titi daga Kunya zuwa Fanisau wanda ya zo kan titin Airport Road da ke cikin birnin Kano. Wanda idan zan iya tunawa, wancan lokacin na yi ƙuduri har sau biyu, kuma na rubuta takarda kai tsaye ga zaɓaɓɓen gwamna na wannan lokaci, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. A takarda ta tuni da roƙo, na rubuta ɗaya bayan ɗaya, na rubuta masa guda biyar a cikin wannan tsawon shekara 4. Amma dai Allah bai yanke hukunci cewa za a samu wannan aiki ba a wannan lokaci. Kuma mun ɗora a wannan gaɓar, wanda cikin yardar Allah muna sa rai cewa nan ba daɗewa ba, da roƙon gwamnan jihar Kano mai girma Abba Kabir Yusuf zai sahale domin a zo a samu a yi wannan aiki. Saboda haka abu ne wanda yake dole a yi alfahari da shi, domin abu ne wanda yake muke nema kusan shekara 40, sai yanzu Allah ya yanke mana samun. Ta haka na gaya maka, shi wakili ne, duk ɗan majalisar jiha ko na tarayya wakili ne. Amma kuma ba shakka ko ba a gaya maka ba, ka san cewa akwai bambancin wakilcin tarayya da wakilcin jiha. Domin a can alherin da yake, nan kawai indararo ne nake gani ko a iya cewa Dan kofi ne kawai a nan. Abin da za a iya yi wa al'umma na gaske wanda za su yi alfahari da shi su kan cewa sun samu wakilci yana can. Saboda muna so mu samu wannan damar, Allah ya yarda, domin mu kawo abin da al'umma za su yi alfahari da kan cewa sun samu wakilci na gari. A haka bayan da ka sani, dan majalisa wakili ne, ba shi da izinin yin aiki kai tsaye na raya ƙasa. Kuma ayyukan raya ƙasa su ne abin da suka dama al'umma. Ana buƙatar titi, ana buƙatar asibiti, ana buƙatar azuzuwan makaranta da irin waɗannan abubuwan. To amma kamar yadda na faɗa, ɓangaren zartarwa su suke da damar yin wannan abin. Ko mu a nan da muke ɗan samun dama mu ɗan yi wannan ayyukan da ake cewa mun ayyuka, alfarma ce ta mai girma gwamna. Wataƙila idan bai yadda ba, ya ware kuɗaɗe ya ce mu kawo ayyuka. To da yanzu muna nan muna ta fama da al'umma, ana ganin kan cewar kawai muna na ke ɗumama kujera ko?
Kuna ɗumama kujera.
Muna ɗumama kujera, amma magana ita ce wakili a tsarin mulkin Najeriya ba shi da damar yin aiki kai tsaye. Alfarma ce da gwamna ya ce to ka waɗannan ayyukan a yi maka. Kuma muna yi godiya ƙwarai da gaske, domin ba shakka waɗannan ayyukan da ya ba mu dama mu kawo, kuma mun kawo su, al'umma kuma suna da farin cikin yin wannan ayyuka a wuraren da suka samu. Sai dai kamar yadda su ne an ce wai in dambu ya yawa ko baya jin mai.
baya jin
Saboda haka mutane da dama ko wurare da dama wanda su wannan abun bai je wurin su ba. Kuma ka san san irin da ɗan adam, in aka ce ba kai a gidan ba, shi in a gidan ɗan uwanka sai ka ga cewa kamar ba kai aka yi wa.
Kai aka yi wa ba.
Ai ba fadar shugaban ƙasa ake magana ba. A matsayin mu na 'yan majalisa, ka san ana kawo kasafin kuɗi. Kasafin kuɗi na idan an kama majalisa, mu ne muke da haƙƙin muga cewar ya zai kasance.
Ya zai kasance.
Idan an sami gibi ko kuma rinjaye na wani ɓangare, muga cewa za a samu daidaito yanda ko ina za su samu abin da yake shine kasansu. A irin wannan damar shine bukatun al'umma suke shigowa. Za ga cewa idan magana kamar yadda muke magana titin nan na Minjibir zuwa Ungogo, wanda na da Allah so da wannan an riga an gama shafa tarihinsa, so baya cikin abin da za a lissafi kan cewa in an je za a nema a samu a zo a yi. Amma akwai sauran wurare da suke buƙatar irin wannan, wanda dai babban matsala za ka je a cikin wannan shekarar na yi ƙuduri a nan zauren majalisa kan cewa mai girma gwamna ya ƙaddamar da dokar ta ɓaci akan tituna na ƙauyuka. Cewar ba abin da ake kuka da shi a ƙauye illa irin rashin titi. Za ga cewa idan an kawo ƙuduri guda 10 a zauren majalisa, a ciki za ga bakwai takwas duk magana ce akan titi. To yanda aka kaddamar da dokar ta faɗa kan harkar ilimi, muke ganin kan cewar lokaci yayi da ita ma buƙatar hayyukan yin tituna a ƙauyuka, shi ma an yi wannan dokar ta ɓaci ɗin, wanda da kansa mai girma gwamna ya kira ni a lokacin. To insha Allah za a yi haka, kuma muna sa ran cewa zai hakan, Allah ya yarda. Ba da wani dama ne a rayuwata, duk abin da ka ga na yi ina yin sa ne tsakanina da Allah. Saboda ka na yarda kan cewa in ma kuskure ne, to kuskure ne ba na ganganci ba. Kuskure ne wanda zuciya ta amince kan cewa shine abin da yake daidai a lokacin da na yi shi. So ka ni ba da dama a rayuwata. Ya magana ita Abuja ba ta da bambanci da Kano, tunda ina wakiltar al'ummar Minjibir, amma a gidana a Minjibir yake, daga Minjibir nake tasowa yanzu. Bambancin shine da yake dole sai na je Abuja ɗin. In dai ba yanayin aiki ba, wanda kuma ka san cewa zai iya tasowa, ba shakka za a same ni mai dawowa gida domin gana da al'ummata, domin a san ma me yake faruwa. Saboda kullum idan shugaba ya yi nesa da al'umma, to zargi da zato za su fara shiga zukata. Saboda haka ba lallai ba ne a fahimci ma kan cewar akwai aikin da ya kamata ɗin a tsaya a yi ɗin, wanda kuma shine farilla. Ka tsaya ka yi abin da aka zaɓe ka yi, shine farilla, wanda in ka tsira da mutuncinka a nan duniya, kuma a lahira ma in Allah ya so ya yarda Ka samu rahama. Saboda haka ina mai baka tabbaci kan cewa kasancewa ta wakili a Abuja ba zai saka ya zama cewa na nisanci gida ba. Iyakaci dai a ce yawancin abin da aka saba na yau da kullum, wanda ko a wannan zangon an sami irinsa, za ga cewar yadda za a yi rashi nan da nan ka tashi a je a yi jana'izar da kai, ko ɗaurin aure za ga an samu an je a yi da kai. To amma yanayin aiki za ga cewar ba irin yadda a da kawai ana zaune ana zaman kai ba, wanda kana damar ka yi a wannan abubuwan. Yanzu sha'anin aiki na iya shigowa ciki, ba lallai a sami irin wannan aikin a irin wannan zumuncin akan lokaci ba. A to ai gaskiya wannan tambayar ba ni ya kamata ka yi wa ba, domin akwai kowa da dalilin da yasa yake yin zaɓe. Kuma ba za ga da kowa na da shi ba na je me ra'ayinsa, amma dai ina da yaƙini so masu kyakkyawan zato a kaina sun rinjayi masu tunani na daban a kaina. Saboda haka wannan yake ganin cewar idan an zo zaɓen za a zaɓe ni insha Allah. Kayan da wani buri a rayuwa illa in kyautata al'umma. Bayan da burin da ya wuce haka, in yi abin da al'umma za su samu nutsuwa, su sami farin ciki, su sami biyan buƙata. Ba da wani abin da ya wuce wannan a rayuwa ne. To saƙona ga al'umma shine, da farko dai zan fara da yi wa Allah godiya da ya ba mu dama mu hidimta al'umma, kuma muna yi tsakaninmu da Allah abin da za mu iya. Kuma muna roƙo cewar mu samu haɗin kan al'umma kan muka samu a baya, domin a samu a yi abin da ya dace na wakilci da kuma kai kukan al'umma inda ya dace da yin bibiya domin a sami fa'idar da ake buƙata a tsarin mulki irin na demokradiyya wanda muke ciki a yanzu. Saboda haka muna addu'a Allah ya ba mu ikon samun wannan nasara, kuma idan Allah ya ba mu wannan nasara, to Allah ya fidda mu kunya, ya ba mu yin abin da ya dace yadda kowa zai alfahari da wakilcin da muke ciki. To, mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf, da farko dai aboki ne. Bayan aboki ne kuma abokan ta wuce abota, ta zama amintaka da 'yan uwantaka. Wannan shine bayanin da shi da kansa ya yi wa 'yan kwamitin fidda 'yan takara ranar da muka je gabansa akan wannan buƙata ta takarar masan jiha. Saboda muna kyakkyawar alaƙa, ba wai ta yanzu ba, ta tsawon shekaru, kuma cikin yardar Allah muna girmama juna, muna ganin mutuncin juna, kuma iyalinmu, marigayiya mai ɗaki na, ita ma ƙawa ce ga matar mai girma gwamna, Allah ya mata rahama. Saboda haka alaƙa ce mai kyau insha Allah. To, kira na ga al'umma shine dai kamar yadda muka sha faɗa cewar ba shakka idan an fara magana kan shi mai girma gwamna, kowa ya san alherin da ke faruwa a cikin jihar Kano yanzu. A shekaran jiya nan na shiga ma'aikatar shari'a, na ga yanayin da aka mai da ita. Wanda muka tare shi ne ke tambayar sa kan cewa to magana gaskiya Abba ya fidda mu kunya, kuma ya sabunta Kano, musamman harkar tituna ɗin nan, cewa kuma ya kamata ya mai da hankalinsa karkara kamar da kuma magana yanzu, a je a sabunta mana mu ma titunan mu, kamar yadda aka yi su a cikin birni muke yawo, babu tsalle, babu pothole, babu abin da ya shafi haka. Abin da ke faruwa na ƙasa, musamman Na rashin tsaro ɗin nan, wannan abin ba wai ya fara a wannan gwamnatin ba ne, abu ne wanda ya fara tsawon lokaci, shugabannin ƙasa da yawa sun fuskance shi, kuma abu ne wanda yake ibtila'i wanda sai dai ran da Allah ya yanke. Ni a wurina ba gazawa bace, ba mu kaɗai ba ne a irin wannan abin ke faruwa, amma ba shakka ƙoƙarin da ake na ganin cewa an daƙile shi ƙoƙari ne na zahiri wanda kuma Allah ya so da za a shawo kansa.
Masu sauraro, gaba ɗaya a nan muka zo ƙarshen wannan tattaunawa tamu da Honorable Abdulhamid Abdul Minjibir, ɗan majalisar jiha wanda ya wakilci Minjibir a zauren majalisar dokoki karo biyu. Ya wakilci Minjibir a shekara ta 2011 zuwa 2015, kuma yanzu yana sake wakiltar Minjibir daga shekara ta 2023 a zuwa 2025, kuma shine wanda jam'iyyar APC ta sahalewa kujerar takarar majalisar tarayya ta Minjibir da Ungogo a babban zaɓe mai zuwa na 2027 in Allah ya bamu da rai da lafiya. Muna fatan za ku ji daɗin wannan tattaunawa tamu da muka yi da shi a kafar sadarwar mu ta Kunya Media Gaskiya Kai Tsaye. Ba sai dai kafin mu rufe, akwai waɗanda suke tare da shi mai girma Honorable, irin su a shugaban jam'iyya na APC na ƙaramar hukumar Minjibir, Alhaji Sadi Goda. Akwai kuma sakataren jam'iyya na ƙaramar hukumar Minjibir, shi ma yana tare da mu a wannan guri. Akwai kuma PA ɗin shi a ɗan majalisar jiha, a Malam Anas Mai Daraja, shi ma yana tare da mu a wannan guri. Mun gode sosai, da fatan za ku ci gaba da bibiyar mu.